الحمد لله وكفى، وصلوات الله وسلامه على عبده المصطفى نبينا محمد وعلى آله وصحبه أهل الوفا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد الورى. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wanda shine darasi na 248 a karatun Al'adabul Mufrad, littafin al'imam al-Bukhari rahimahullah. A yau za mu yi ƙoƙarin karanta hadisi na 1065 zuwa hadisi na 1079 insha Allah. Waɗannan hadisai suna ɗauke da bayani. Wato wannan darasi yana ɗauke da bayani akan leƙen gidaje, bayani akan leƙen gidajen mutane. Za mu fara da babi na 492, ne babul istizani salasan, babi da yake karantar da mu idan za a nemi izinin shiga gida, to a nemi izinin nan sau uku. Idan za ka nemi izinin shiga gida, ka nemi izinin nan sau uku, shine al-istizanu salasan. حدثنا محمد بن سلام البيكندي قال أخبرنا مخلد بن يزيد الحراني قال أخبرنا ابن جريج، ابن جريج شين عبد الملك بن عبد العزيز، قال أخبرني عطاء بن أبي رباح عن عبيد بن أمير الليثي. حديث عبيد بن أمير yake ba da labari, shi wannan tabi'i ne. Anna Aba Musa al-Ash'ari, Abu Musa al-Ash'ari sahabin manzon Allah, ista'zana ala Umar Ibn al-Khattab, ya taba zuwa gidan Sayyidina Umar ya nemi izinin ganinsa. Falam yu'zan lahu, ba a masa izini ba. Wa ka'annahu kana mashghulan, kuma sai ya zama kamar Sayyidina Umar ya shagalta, wato akwai abin da ya ɗauke hankalinsa, shine mashghul. Wani abu ya ɗauke hankalin Sayyidina Umar a cikin gida. To Abu Musa al-Ash'ari ba a ba sa izinin shiga ba. Faraja'a Abu Musa, sai Abu Musa ya koma, wato bai shiga gidan ba, sai ya juya ya yi tafiyarsa. Fafara ga Umar, sai Sayyiduna Umar ya gama abin da yake yi. Faƙala, sai ya ce, alam asma' sauta Abdullahi bin Qaisin? Ashe ban ji muryar Abdullahi bin Qaisin ba? Abdullahi bin Qais shine sunan Abu Musa al-Ash'ari, Allah ya kara musu yarda. Sayyiduna Umar ya ce, ashe ban ji muryar Abdullahi bin Qaisin ba? I'zanu lahu, ya ce ku masa izini ya shigo. Shi Sayyidina Umar bai san cewa Abu Musa ya riga ya koma ba. Kila sai aka ce qad raja'a, ya riga ya koma, wato ya tafi sa. Fada'ahu, sai Sayyidina Umar ya sa aka kira shi. Faqala, sai ya ce masa, ya aka yi ka zo gida baka jira ni ba? Faƙala, sai Abu Musa ya ce masa, kunna nu'umaru bidhalika, mu sahabbai mun kasance ana mana umarni, idan mun nemi izini ba a ba mu izini ba, mu juya mu yi tafiyar mu, kar mu jira. Faƙala, sai ya ce, ta'atini ala zalika bil bayyina, lallai ne zaka zo min da hujja akan maganar ka ɗin nan. Domin idan sahabi ya ce ana umartan mu, Wa yake umurtan su kenan? Kaga yana nufin manzon Allah. Idan sai na Umar ya ce to sai ka kawo hujja kan wannan magana taka akan cewa ana muku umarni idan mutum ya nemi izini ba a bashi izini ba ya juya ya yi tafiyarsa. Fantalaka ila majlisil ansar, sai Abu Musa al-Ash'ari ya tafi majalisin al-ansar musulman Madina. Fasa'alahum, sai ya tambaye su ya ce kun taɓa ji ko akwai wani daga cikin ku wanda ya taɓa jin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana idan mutum ya nemi izinin shiga gida ba ba shi izini ba ya juya ya tafiyarsa? Faƙalu suka ce ƙwarai kuwa. La yashhadu laka ala hadha illa asgaruna, kuma babu wanda zai zama shaidarka akan wannan sai ƙaramin cikinmu. Ba za mu tura wani babban mutum ba, yaro za mu tura, in ji al'ansar. Illa asgaruna, yaro daga cikinmu shi za mu tura wanda zai zama shaida gare ka wajen Sayyidina Umar. Saboda dama Sayyidina Umar yana neman Abu Musa ya kawo masa hujja, ya kawo shaida. Waye ƙarami daga cikinsu? Suka ce Abu Sa'idin Khudri. Abu Sa'idin Khudri yaro ne a zamanin manzon Allah. Su waɗannan manya ne, suka ce mu ba za mu je ba. Ai wannan ilimi ne wanda yara ma sun sani. Yara ma sun san annabi ya faɗa idan ka zo gidan mutum ka nemi izini sau uku ba baka izini ba to ka juya ka yi tafiyarka. Fa zahaba bi Abi Sa'idin, saboda haka sai ya tafi wajen Sayyidina Umar da Abu Sa'idin al-Khudri, Allah ya kara musu yarda. Fa qala Umar, a lokacin da Abu Sa'idin al-Khudri ya taho ya ce ina shaida annabi ya karanta da mu haka babu shakka. Sai Sayyidina Umar da ya ji haka ya ce akhfa alayya min amri rasulillah, ashe an samu wani al'amarin manzon Allah wanda ya buya gare ni ni ban san shi ba, in ji Sayyidina Umar. Ashe har an samu wani abu na sunnar Manzon Allah, wani umarni na annabi sallallahu alaihi wasallam, umarnin manzon Allah wanda ni ban san shi ba, gashi har manzon Allah ya rasu, sayyidina Abubakar ya shugabanci ya rasu, Sayyidina Umar ya zama shugaba, bai ma san wannan hadisin ba, bai ma sani ba. Shine Sayyidina Umar sai ya ba ma kansa amsa, sai ya ce eh to alhani as-safaqu bil aswaqi, hada-hada a kasuwanni shi ya shagaltar da ni. Inji Sayyidina Umar, kaga ya ba ma kansa amsa. Shine al-Imam Bukhari ya fassara wannan kalma da cewa ya'ni al-khuruj ila tijara, fita da sayyiduna Umar yake zuwa kasuwanci, yani at-tabayyu bil aswaq, yana tafiya cinikayya a kasuwanni, wannan shi ya shagaltar da shi. Shi yasa ya kawo kalmar alhani, ya shagaltar da ni. Me ya shagaltar da shi? Hada-hadar kasuwanci. Yana wannan kasuwa yau, gobe yana wancan kasuwa. To kaga za a yi wani abu a gaban manzon Allah bai ma sani ba. Shi da kansa ya ba mu kanshi amsa, yani al-khuruj ila tijara. To wannan hadisin yana Sahih Bukhari, babu taslim wal isti'dhan salasan, kamar yadda al-Imam Bukhari ya wannan babi a nan, babul isti'dhan salasan, babi game da cewar ana neman izinin shiga gida sau uku. Haka ma a littafin al-Jami'u Sahih, Sahihul Bukhari, yayi babi mai kamar haka, babu taslimi wal isti'dhan salasan. Ba za mu yi sharhin hadisin nan a nan ba, yana zuwa a gaban insha Allah za mu karanta. To sai babi na gaba, babul isti'idhan gairu salami. Wannan babi yana karantar da mu don ka nemi izini wannan ba sallama ba ne, wato sallama daban, neman izinin shiga shi ma daban. Waɗannan abubuwa guda biyu sun samu umarnin Allah da na manzon Allah. Haddasana Bayanu bin Amrin. Daga cikin malaman al-Imam Bukhari akwai malamin da ake kiransa Bayanu bin Amrin, ya ce shi ya karanta da mu hadisin nan. Qala haddathana Yazid bin Harun as-Sulami qala haddathana Abdul Malik bin Abi Sulaiman An Ata an Abi Hurairata. Wannan hadisin mawqufun, wannan hadisin bayanin Abu Hurairah fi man yasta'din qabla an yusallim, game da mutumin da zai nemi izinin shiga gida kafin ya yi sallama, wanda zai nemi izinin ya shiga kafin ya yi sallama. Qala Abu Hurairah ya ce, la tu'zanu lahu, la yu'zanu lahu, kada a masa izini ya shiga gidan hatta yabda bis salam, har sai ya fara yin sallama. Kaga Abu Huraira yana cewa idan mutum ya nemi izinin shiga gida kar a masa izini sai ya fara yin sallama. Ashe sallama ita ce farko, to sannan neman izinin shiga gida. Kuma babu shakka wannan ita ce sunnar Manzon Allah. Hadisin yana Silsilatu Sahiha, ina mujallar na shida shafin 478. Hadisi na gaba. حدثنا إبراهيم بن موسى الفراء قال أخبرنا هشام بن يوسف الصنعاني، هشام بن يوسف الصنعاني يبعد الأباري أن ابن جريج أخبرهم. ابن جريج يباس الأباري قال سمعت عطاء، يتي ناجي عطاء بن أبي رباح قال ياتي سمعت أبا هريرة يقول، ناجي أبو هريرة. Har yanzu dai hadisin Abu Huraira, Allah ya kara masa yarda. Abu Huraira sahabin manzon Allah ne. Wata Abu Huraira yana magana game da muhimmancin sallama kafin a nemi izinin shiga gida. Ya kulu ya ce, idza dakhala wa lam yaqul assalamu alaikum, idan mutum ya shiga gida ba tare da ya ce assalamu alaikum ba, ya nemi izinin shiga kenan, faƙul sai ku ce la, ba mu yadda ba, hatta ya atiya bil miftahi, har sai ya zo da mabuɗin shiga gida. Menene mabuɗin shiga gida? Sai ce assalam. Mabuɗin shiga gida ita ce sallama. Kaga kenan mabuɗin shiga gida shine farko kafin neman izinin shiga gida. Wato dole mutum ya fara yin sallama kafin ya nemi izinin shiga gida ko shiga ɗaki. Sai babi na gaba, babi na 494, idan nazara bi ghairi iznin, idan mutum ya kalli cikin gida ba tare da izini ba, tufqa'u ainuhu, sai a huda idon shi. Babi ne musamman. Da larabci idan aka ce tufqa'u, kalma ce ta alfaqu, ma'ananta ashaqqu, a huda idon mutum ko a fasa idon mutum, duk ma'anar kalma ta alfaqu ne. Ya zo a littafin an-nihayat fi garib hadis, yana juz'i na 3 shafi na 461. Kaga a nan al-Imam al-Bukhari babi musamman yayi, idan mutum ya leka gida ko ya leka daki ba tare da izini ba, to a huda idonsa. Me dalili? Sai kawo hujja. حدثنا أبو اليمان، أبو اليمان شيني الحكم بن نافع البهراني قال أخبرنا شعيب بن أبي حمزة قال حدثنا أبو الزناد. أبو الزناد شيني عبد الله بن زكوان القرشي، عبد الله بن زكوان القرشي عن الأعرج، يكربو حديث دقال الإمام الأعرج شيني عبد الرحمن بن هرمز المدني، ودنا دم لما مدينة. Abu Zinad, al-Imam al-A'raj, duk malamai ne waɗanda suka yi rayuwarsu a garin Madina, daga cikin tabi'ai waɗanda suka yi zamani da sahabban manzon Allah. An anin nabi sallallahu an Abi Huraira, hadisin Abu Huraira, Allah ya kara masa yarda. Anin nabi sallallahu alaihi wasallam, ya karbo hadisin daga annabi, qala annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, law ittala'a rajulun fi baitika, da dai wani mutum zai leƙa ɗakinka ko ya leƙa gidanka, fa hazaftahu bi hasatin, sai ka jefe shi da tsakuwa, ka jefe idonsa, Fa faqa'ta aynahu, sai ka fasa idon, ma kana alayka junahun. Manzon Allah ya ce babu wani laifi a kanka. To kaga an samu hujja, shi yasa al-Imam Bukhari yayi babi musamman idan mutum ya leka gida babu izini a huda idon, a fasa idon. Idan an ce a fasa idon saboda me? Saboda maganar manzon Allah ce. Wato da larabci idan aka ce aljunahu ma'ananta al-ithmu, fala junaha alaikum ana nufin fala isma alaikum, babu laifi akan ku. Aljunahu al-ismu. Wa qad takarrara zikru aljunahi fil hadis, wa aina ma warada fa ma'anahu al-ismu. Duk inda kalmar junahu ta zo ma'ananta laifi, duk inda kalmar junahu ta zo ma'ananta laifi a Qur'ani ko a hadisin manzon Allah. To saboda haka wannan bayanin Ibn al-Asir a littafin An-Nihaya, juz'i na farko shafin 305, abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, idan mutum ya leka gidanka sai ka jefe shi da tsakuwa sai ya fasa idon shi, manzon Allah ya ce ma kana alaika junahun, babu wani laifi a kanka, babu wani laifi a kanka. Hadisin yana silsilatu sahiha, hadisi na 1417. Wannan hadisin asalinsa yana Sahihul Bukhari a littafin Aljami'u Sahih. Al-Imam Bukhari nan ma yayi masa babi musamman, babu man akhadha haqqahu aw iktassa duna sultan, babi akan mutumin da ya karɓi haƙƙinsa ko ya ɗauki fansa ba tare da ya bi ta hannun shugaba ba. Kaga mutum ne ya leƙo gidanka sai ka ɗauki hukunci a hannunka, ka ɗau hukunci a hannunka shine ka jefa wannan mutumin da dutse, baka kai ƙaran mutumin kotu ba, ka ɗauki mataki, ka ɗau hukunci da hannunka. Shi yasa Imam Bukhari yayi babi a kai. Ashe dai a sunnar Annabi akwai wata gaba da mutum yake da damar ya ɗauki hukunci da hannunsa ba tare da ya yi ƙara ga shugaba ko alƙali ba. Sunan babin kenan, shine hadisi na 6888. Kaga yana nuna cewar akwai damar ka ɗauki hukunci wato da hannunka ba tare da kayi ƙara ga shugabanni ba. Idan mutum ya leƙa gidanka sai ka huda idansa, kaga a nan tsakaninka da shi ka ɗauki hukunci. Me dalili? Saboda hadisin nan ya taho da riwayoyi daban-daban, kuma duka riwayoyin da suka zo suna tabbatar da Annabi ya ba da izini. Misali a wannan hadisin, ma kana alaika junahun, babu wani laifi a kanka. Sannan akwai riwayar da ta zo, ma kana alaika fi zalika min shay'in, manzon Allah ya ce babu komi a kanka dan kafu da idansa. Sannan akwai wata riwayar kuma har yanzu manzon Allah ya ce law anna rajulan ittala'a ala qaumin bighairi iznihim, da dai wani mutum zai leƙa mutane ba tare da izininsu ba, la halla lahum faq'u ainihi, la halla lahum faq'u ainihi. Manzon Allah ya ce halal ne, kaga a nan ya ce halal ne gare su su huda idansa, halal ne. Kaga a wancan riwayar wanda muka karanta, ma kana alaika junahun, babu wani laifi a kanka. A wannan riwayar kuma fa manzon Allah ya ce halal ne a kanka gare ka. Sannan akwai riwayar da ta zo ta hadisin Sauban, domin waɗannan duka riwayoyin Abu Hurairah ne, Allah ya kara masa yarda. In ka dubi hadisin da muka karanta a nan, an Abi Hurairata anin Nabi, akwai hadisin Sauban, hadisin Sauban marfu'an, la yahillu limri'in min almuslimina an yanzura fi jawfi baitin, kada wato baya halatta ga wani mutum inda yana cikin musulmai ya kalli cikin gida ko cikin ɗakin wani hatta yasta'din, har sai ya nemi izini. Fa in fa'ala faqad dakhala, in ko ya kalli cikin ɗakin to da shi da wanda ya shiga hukuncin su ɗaya ne. Kallon cikin ɗakin kana waje ba tare da izini ba, da shi da mutumin da ya shiga ɗakin babu izini, Annabi ya ce duk hukuncin su guda ne. Amma hadisin yana da rauni, yana da'ifu Sunan Abi Dawud, hadisi na 90. Idan mun dubi wannan hadisin da ji ka sani Za a samu muhawara a tsakanin malamai. Mutum ne ya leƙa gidanka, manzon Allah ya ce inda za ka ɗauki dutse tsakuwa ka jefi idon ka huda, ba ka yi laifi ba. Manzon Allah ya ce halal ne. To saboda haka a sharhin wannan hadisin za ka ga malamai bayanai da suka yi daban-daban, kamar Ibn Hajar, Fathul Bari, mujallar na 6, shafin 316, ya ce wa kad abaha shari'u, shari'a ta halatta, shari'a ta halatta faqa ainin nadiri fi daril muslim, wanda ya leka gidan musulmi a huda idonsa bi gairi izini, inda bai samu izini ba. Sai karanta wannan hadisin. Akwai riwayar al-Imam Muslim, shi wannan hadisin muttafaqun alai. Riwayar al-Imam Muslim shi kuma babin da yayi babu taharimin nazari fi baiti gairi, babi akan cewa haram ne a leƙa ɗaki ko gida ba tare da izinin mai wajen ba. Sai ya kawo hadisi na 2158, manzon Allah ya ce man tala'a fi baiti qaumin bi ghairi iznihim, wanda ya leƙa gidan wasu mutane babu izinin su, faqad halla lahum an yafqa'u aynahu, halal ne gare su su fasa idon wannan mutumin. To daga cikin manyan masana da aka yi kamar waɗanda suka yi sharhin Sahihul Bukhari, akwai al-Imam Ali bin Khalaf ibn Battal, sharihu Sahihul Bukhari, yana cewa ittafaqal fuqaha'u, yani a'immatul fatwa, ala annahu la yajuzu li ahadin an yaktassa min haqqihi duna sultan. Duk malamai masu ba da fatawa a wancan zamani, zamanin tabi'ut tabi'in, sun yi ittifaki akan cewar baya halatta ga wani mutum ya ɗauki hukunci a hannunsa, ya yi wani hukunci da kansa, dole sai ya bi ta gaban, ta hannun alkali, sai ya bi gaban shugaba. Wato shari'a bata ba da damar mutane su ɗauki doka a hannuwansu ba. Idan an ce wanda ya kaza a mar bulala ko wanda ya kaza a kashe shi, to baka da ikon kai ka ɗauki wannan hukunci, dole sai an bi gaban shugaba, sai an bi gaban alkali. Kuma gaskiya ne. Dalili kuwa, saboda sau da yawa kai abin da kake tsammani ba hakan ba ne, sai an yi bincike za a tarar da gaskiya sau da yawa. Shi yasa ake cewa in an bi ta ɓarawo a bi ta mabi sawu, domin wani lokaci mabi sawun ɓarawon sai ya zama to shine ma ɓarawon, ba a gane ba. Yana faruwa, ana bin ɓarawo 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 sai ya laɓe, in wani ya wuce gaba sai shi ma ya kama binsa, yana ɓarawo ɓarawo, sai a kama dukan na gaban, yana ba ni ba ne ina, kafin ya ankara sun kai shi lahira. Saboda aka yi sa ɗaukan hukunci a hannu yana da haɗari. Amma idan aka bi ta gaban alƙali, alƙali yana bincike, akwai dokoki, akwai hikimomi na shari'a wanda alƙalai suke gane mai laifi. Idan hukunci ya tabbata wani shine ya kaza, to shine sai a hukunta shi. To duk malamai sun yi ittifaki akan cewar idan ma cutar ka aka yi, baka da ikon ka ɗauki hukunci a hannunka, sai dai ka yi ƙara. Shine la yajuzu li ahadin an yaqtassa min haqqihi. Hakkinka ne aka cuce ka, baka da ikon ka karɓi wannan hakkin duna sultan, sai an kai gaban sarki, sai an kai gaban hukuma, hukuma sai ta yi bincike sannan ta karɓa maka hakkinka. To saboda haka sai Ibnu Battal da yake sharhin Sahihul Bukhari, da ya karanta wannan hadisin sai ya ce innahu kharaja ala taglid wa zajri an al-ittila'i ala auratin nas. Shi wannan hadisin ba wai za a yi aiki da shi ba ne, wato wannan ya fito ne ta hanyar tsawatarwa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi, kada musulmi ya riƙa leka gidan wani. Wato Annabi yana tsawatarwa ne kawai, amma ba za a yi aiki da hadisin ba. To kaga babban malami ne ya faɗi wannan, amma sauran masu sharhin Sahihul Bukhari, domin ba mutum da ya yi sharhin Sahihul Bukhari ba, littafin ya samu sharhi daban-daban a tsawon tarihi. Masana waɗanda suka biyo bayansa kamar Ibn Hajar, yana mujallar na 12 shafi na 225 Fathul Bari.
Yace wa hadha inma huwa ittifaqu ahli al-madina fi zamani Abi Zinadi. In ka dubi isnadin wannan hadisin, akwai malamin da ake kira Abu Zinadi. Abu Zinadi shine Abdullah bin Zakwan al-Qurashi, malamin Madina ne. Malaminsa Al-A'raj shi ma malamin Madina ne. Shine sai Ibn Hajar ya ce to ai zamanin su ne aka samu wancan ittifaki. Wa amma al-jawabu fa in arada annahu la yu'malu bi zahir al-khabari, idan malamin yana nufin ba za a yi aiki da zahirin hadisin nan ba, ya ce to wannan mahalli ne wanda za a samu jayayya da shi, saboda babu shakka hadisin nan ya fito da bayanin manzon Allah ƙarara. Annabi ya fito a fili ya tabbatar da idan mutum ya leƙa gidan wani a huda idonsa. To amma shi malamin yana ganin wannan magana kamar tsawatarwa ce. To haka nan al-Imam Shaukani a littafin Nailul Awtar, mujallal na 7, shafi na 35, al-Imam Shaukani ya ce wa qadis tadalla bi ahadith al-bab man qala innahu man qasada an-nazara ila makanin la yajuzu lahu ad-dukhul ilayhi bighairi iznin jaza lil manzuri ila makanihi an yafqa'a aynahu. Malamai da yawa sun tabbatar da aiki da zahirin wannan hadisin da muka karanta. Al-Imam Shaukani ya ce malamai da yawa sun tabbatar da halalcin ayi aiki da zahirin wannan hadisi. Me hadisin yake karantar da mu? Menene hadisin yake karantarwa? Idan wani ya leƙa gidanka babu izininka, halal ne ka huda idonsa ta bayanin manzon Allah. Idan ka huda idonsa kuma, wala qisasa alaika wala diya. Babu maganar wai wannan mutum ya ce sai an rama min, sai an bani dama ni ma in huda idon shi, kuma ba shi da ikon ya ce a biya shi diya. Babu diya, babu ramuko. Malaman sunna sun tabbatar da wannan. Me dalili? Litasrihi bi dhalika fil hadisi al-akhar, saboda annabi ya fito karara ya tabbatar da halalci a huda idon mutumin da ya leka gidan wani. Faqad halla lahum an yafqa'u aynahu. Wannan ita ce riwayar al-Imam Muslim. Manzon Allah ya ce halal ne ga mutanen gidan su huda idon mai leƙen su. Haka manzon Allah ya faɗa. Hadisin riwayar al-Imam Muslim shine al-Imam Shawkani ya ce wa muqtabal hilli, abinda ake nufi da halal, annahu la yadman wa la yuqtasa minhu, shine idan aka huda idonsa ba wani lamuni da za a biya, sannan kuma babu ramuko, halal ne a huda idansa. Manzon Allah ya ce ma kana alaika min junahin. Wannan shine hadisin da muka karanta anan. Ma kana alaika junahun, babu wani laifi a kanka saboda ka huda idonsa. Ka gani, duk mutumin da ya la'akari da waɗannan kalmomi daga bakin manzon Allah ya san babu shakka annabi yana nufin zahirin maganarsa, ba wai tsawatarwa ba. Manzon Allah ya ce babu wani laifi a kanka saboda ka huda idonsa. A wancan lafazi fa, faqad halla lahum, ya halatta gare su su huda idon wannan mutumi. To saboda haka shi al-Imam Shafi'i sai ya ce dama idan an samu hadisin manzon Allah magana ta ƙare, sam'an wa ta'a. Al-Imam Shafi'i ya ce to magana ta ƙare, duk wanda ya leka gidan wani, mai gidan Yahuda idonsa, to ba shi da wani abin da zai, ba shi da ikon yayi ƙara, kuma babu diyyar da za a biya shi. Me dalili? Saboda shi ya je leka gidan wani, kuma abin da manzon Allah ya hukunta kenan, babu wanda ya isa ya gyara maganar manzon Allah. To al-Imam Shafi'i, amma al-Imam Malik fa, mazhabar Malikiya sun tattaro waɗannan hadisai, sai suka ce idza fa'ala sahibul makan biman ittala'a alaihi ma azina bihi nabi, idan kai mai gida kai irin abin da ya zo a hadisin nan, abin da manzon Allah ya faɗa a huda idon mai leƙen gida, sai ka huda. Mazhabar Malikiya, wajaba alaihi alqisasu aw ad-diyya, to dole sai an rama ko kuma sai ka biya diyyar wannan ido da ka huda.
Kaga mazhaba ta Malikiya tana kin aiki da waɗannan hadisan. Amma mazhabar al-Imam Shafi'i ta ce zahirin maganar manzon Allah kenan, saboda haka babu gyara. Me dalilin da ya sa mazhabar Malikiya ta ƙi aiki da wannan hadisin kai tsaye? Shine al-Imam Shaukani ce sa'adahum ala zalika jama'atu min al-ulama, saboda an samu wasu malamai magabata waɗanda suka tabbatar da wannan fahimta. Wa gayatu ma awwalu alaihi qawluhum. Dalilai da suka dogara da su kamar guda huɗu ne. Dalilai waɗanda suka dogara da su, ya ƙirga wasu daga ciki. Ya ce na ɗaya, ana cewa innal ma'asiya la tudfa'u bi misliha. Dalili na farko shine shi aikin zunubi ba a kawar da shi da wani aikin zunubi. Wannan ka'ida ce, ba a kawar da zunubi da wani zunubi. Misalinsa shi ne wani ne ya yi sihiri, da aka yi ma wani sihiri sai wani ya ce to ai ba za a warware wannan sihirin ba sai da wani sihiri. Kaga kenan za a kau da zunubi da kuma wani zunubi. La, babu shakka ba a warware sihiri sai da zikiri ko ayoyin Alkur'ani. Duk wanda ya warware sihiri da wani sihiri, to da shi da wanda ya wancan sihirin matsayinsu guda ne a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala, saboda dukkan su kafirci suka yi. Sihiri kafirci ne wanda Alkur'ani ya tabbata mana da shi. To bisa ka'ida ba a kawar da laifi da wani laifi. Innal ma'asiya la tudfa'u bi misliha. To shine sai al-Imam Shawkani ya ce to ai wannan abin mamaki ne, babu shakka gaskiya ne, ba a kawar da laifi da wani ta hanyar wani laifi. Haza min gara'ib allati yata'ajjabu al-musannif min al-iqdam ala tamassuk bi mislihi. Amma abin mamaki ne malami ma ya faɗi wannan fi muqabalati tilka al-ahadith as-sahiha. Waɗannan hadisai da aka samu da yawa daga wajen manzon Allah, wannan suke tabbatar da idan mutum ya leka gidan wani a huda idonsa, hadisai ne ingantattu. To idan za a kauda waɗannan hadisai, sai a zo da wannan magana cewa ba a kawar da laifi da wani laifi. Sai ce to in ka lura, fa inna kulla alimin ya'lam anna ma azana fihi shari'u laysa bi ma'siya. Wa yake da iko ya ce wannan abin laifi ne? Manzon Allah ne. Wa yake da iko ya ce wannan abin ba laifi ba ne? Manzon Allah ne. Manzon Allah ya ce halal ne ka huda idonsa, ashe abin da ka aikata ba laifi ba ne. To ya za a ce an kau da laifi da wani laifi? La, wanda ya leƙa gidanka shi ya yi laifi, kai da ka huda idonsa, wanda ke da ikon ya ce an yi laifi shine manzon Allah. Manzon Allah bai ce laifi kai ba, ya ce halal ne gare ka ka huda idonsa. A wannan hadisin da muka karanta ma, manzon Allah ya ce ma kana alaika junahun, babu wani laifi a kanka. Ashe kaga huda idon mai leƙa gida ba laifi ba ne, amma leƙa gidan wani ba tare da izini ba laifi ne. Saboda haka yasa al-Imam Shawkani sai ce yaushe za a kawo wata hujjar da ba ta da inganci a kara ta da hadisai da yawa waɗanda sun inganta daga manzon Allah. Fa kaifa yuj'alu faqu ainil muttali min babi muqabalati al-ma'asi bi misliha? Saboda wannan izini ya samu daga bakin manzon Allah. Dama babu mai ce mana laifi, abu kaza laifi ne sai annabi. To gashi annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa ya ce wannan ba laifi ba ne. Ashe kaga kenan ba za a kwatanta aikin da mai leƙa gida yayi da kuma hukuncin da mai gida yayi, ba za a haɗa su ba. Abinda mai leƙa gida yayi ya aikata laifi, wanda ke da mai gida kuma da ya fasa idonsa ya bi sunnar Manzon Allah. To kaga ba za a haɗa ayyukan ba. To sai hujja ta biyu. Hujja ta biyu ita ce hujja da muka karanta ta bayanin ɗaya daga cikin malamai waɗanda suka yi sharhin Sahih Bukhari, Ibn Battal, da yake cewa ai annabi sallallahu alaihi wasallam ya saka wannan hukunci ne ala sabili taglidhi wal irhabi, saboda tsawatarwa, saboda a hana mutane leƙa gidajen wasu, saboda a hana mutane leƙa gidajen wasu. Shi yasa annabi ya ce idan wani ya leƙa gida a huda idon sa, wato tsawatarwa ce, ba wai annabi yana nufin ayi hakan ba ne.
Shine sai al-Imam Shawkani ya ce to idan ka dubi bayanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, abu ne wanda ya fito a fili, riwayoyin hadisin gaba ɗaya sun tabbatar da izinin manzon Allah. Manzon Allah ya ce ma kana alaika junahu, ba ka da laifi. Ashe kaga ba tsawatarwa ba ne. Manzon Allah ya ce da dai mutanen gidan za su huda idon mai leƙen su da halal ne gare su. Manzon Allah ya ce halal. Ashe a nan kaga ba magana tsawatarwa ba ne. Annabi ya yi izini ne akan aikata wannan. Nan ma dai hujjar bata inganta ba. Sai kawo hujja ta uku, ya ce taqallasa ba'dhum ala al-hadisi bi annahu mu'awwalun bil ijma'i. Shine cewar ai an samu ijma'i a zamanin tabi'ut tabi'ina, an samu ijma'i akan cewar ba daidai ba ne mutum ya ɗauki hukunci da hannunsa. Idan ma an taka maka doka ne ko an shiga hakkinka, abin da ya kamata shine ka kai ƙara ko dai ga sarki ko alƙali. Hukuma ita ce wanda za ta bi ba'asi bayan bincike ta tabbatar da laifin mai laifi ta hukunta shi. To shine ya ce wannan magana cewa an samu ijma'i a zamanin farko, malaman hadisi sun yi inkarinsa. Malaman hadisi kamar misali al-Imam al-Qurtubi mai sharhin Sahihu Muslim al-Mufhim lima ashkala min Talkhis kitab Muslim, in ka dubi wannan hadisi, al-Imam al-Qurtubi naza'a fi subutihi, ya kawo dalilai da suke nuna cewar babu wani ijma'i da aka samu a zamanin farko a kai. Innal hadisa yatanawalu kullu muttala, saboda ka duk wanda ya leka gidan wani, wannan hadisi yana aiki a kansa. Ili anna al-hadith al-mazkur inma huwa limadhannati al-ittila' ala al-awrati, fa bil aula nadhruha al-muhaqqaq. Yake cewa wannan hadisin ya to da bayani ne akan wanda zai leka gidan wani saboda ganin al'aura. Saboda idan mutum zai riƙa leka ɗakin wani ko gidan wani, babu shakka zai kai ga ganin al'auran mutanen wannan ɗaki ko mutanen wannan gidan. Shine sai ya ce walau salimal ijma', muqaddara ma wannan ijma'in ya tabbata a zamanin tabi'ut tabi'in, ba daidai ba ne ka ɗauki hukunci a hannunka. Idan an cuce ka sai ka bi ta hannun hukuma, ita ce za ta karɓi hakkinka. Sai ce to ko da wannan shi kansa wannan hukuncin ya bambanta, baya ƙarƙashin wannan ijma'i, li'annahu fi amrin akhar, ya shafi wani al'amari ne daban. Fa inna nazara ila albayti rubbama kana mufdiyan ila an-nazar ila al-hurum. Idan mutum zai leƙa gidanka, to ta zai kai ga leƙa matanka da abubuwan da Allah maɗaukaki haramta musu. Wasa'ir ma yuksidu sahibul baiti satarahu an ayyun nas. Duk mutumin da ya ware gidansa ko ɗakinsa, akwai abin da bai son mutane su gani, to kai sai ka leƙa, kaga kenan ka shiga huruminsa. Shine al-Imam Shawkani ya ce ba'dhum farraqa baina marrama an-nadir qabla al-inzar wa ba'dahu. Wasu malaman ma suna cewa mun yadda annabi ya ce a huda idon mutum a jefe shi idan yana leƙa gidan wani. To sai malaman suka ce amma da farko a masa gargaɗi, amar gargaɗi, idan wani yana leƙawa sai ka gani, kai ka daina, to kafin sai ka jefe shi. Idan baka hana shi ba kafin ka jefe shi, to sai ka biya diya. To wannan sharaɗin shine Imam Shaukani ya ce babu shi a hadisin manzon Allah. Manzon Allah bai ce ku yi gargaɗi gare shi ba. In ka dubi hadisan gaba ɗaya, ko babu wanda ke da ikon ya ce a yi ko a bari daga Allah sai manzon Allah. Shi ko annabi shi yake fassara mana maganganu da suka zo a cikin Alƙur'ani. Shine a ƙarshe ce wal hasilu anna li ahli al-ilmi fi hadhihi al-ahadith tafasil wa shurutan wa i'tibaratin. Idan ka duba littafin fiqhu zaka iya ganin wannan hadisi, amma zaka ga sharuɗa, dokoki kafin ka jefi idon mutumin da ya leƙa gidanka. Imam Shaukani ya ce waɗannan sharuɗa da dokoki mukhalifun li zahiril hadisi, duk sun saba mazahirin hadisin manzon Allah, wa atilun an dalilin kharijin an. Idan har za a bi waɗannan sharuɗa, to ba za a yi aiki da hadisin Annabi Muhammad ba. Kana hadha sabiluhu falaysa fil ishtigali bi bastihi. Saboda haka yasa Imam Shaukani ya ce ba zan ma rubuta sharuɗan ba, Ba zan ma yi bayani akan sharuɗan nasu ba domin ba su da ma'ana. Duk wani sharaɗin da babu shi a littafin Allah fa huwa batilun. Wannan sharaɗin banza ne. Annabi ke da iko ya isar mana da saƙon Allah. Manzon Allah ya faɗa babu mutumin da ke da ikon ya ci gyaran Annabi Muhammad, babu shi. Allah ya samu gani. Saboda haka hadisin nan yana nan akan aikinsa har yau. Wanda ya leka gidanka, idan kana da wani dutse kusa da kai, ka jefe shi. Idan ka jefe shi ba ka yi laifi ba, in ji manzon Allah. Bari mu karanta hadisai na gaba. حدثنا حجاج بن منهال البصري. Yace Hajjaj bin Minhal ya karanta da mu hadisin nan. قال حدثنا حماد بن سلمة قال حدثنا إسحاق بن عبد الله بن أبي طلحة عن أنس. Kaga wancan hadisin Abu Hurairah. In karanta hadisin Abu Hurairah a baya, to amma kuma al-Imam Bukhari sai kawo hadisin Anas bin Malik saboda ya nuna maka ba mutum ɗaya ya rawaito hadisin daga manzon Allah ba. An Anasin, haka ne ko? An karbo hadisin daga Anas bin Malikin, Anas bin Malik, Allah ya kara masa yarda. Qala kana an-nabiyyu, Anas ya girma a gidan manzon Allah, ya samu wajen shekara 10, saboda haka yasa ya san abubuwan da ke gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Anas ya ce Annabi ya kasance qa'iman, yana tsaye, yusalli, yana sallah. Fattala rajulun fi baitihi, sai wani mutum ya leko ɗakin, ya leko gidan manzon Allah. Fa akhadha sahman min kinanatihi, sai manzon Allah ya zaro kifiya daga kwarinsa. Dama kwarin yana kusa da manzon Allah. Ya zaro kifiyan, fasaddada, sai manzon Allah ya yi saiti nahwa ainihi, daidai idanun mutumin. Kaga kenan bayan ma wancan umarni na manzon Allah, yanzu al-Imam Bukhari zai kawo mana hujjar shi kansa manzon Allah yayi aiki da wannan umarnin. Kaga ai can baya a hadisin Abu Hurairah umarni kawai annabi, amma a nan Anas ya gaya mana annabi yayi aiki da wannan umarni. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zaro kifiya min kinanatihi fasaddada nahwa ainihi, sai ya saitin idanun wannan mai leƙensa. Wannan hadisin yana Silsilatu Sahiha, hadisin 612. Asalinsa ina Sahih Bukhari, al-Imam Bukhari ya kawo shi a littafin Al-Jami'u Sahih, babu man akhadha haqqahu aw iktassa duna sultan, shine hadisi na 6889. Babul istidhan min ajalin nazari. Babul istidhan min ajlin nazari. Al-Imam Bukhari ya ce yayi babi akan cewa an shar'anta neman izini ne saboda dalilin ido. Me yasa aka shar'anta kafin ka shiga gida ka nemi izini? Me dalili? Ai abin da yasa aka shar'anta neman izinin shiga din saboda idanun dan adam ne. Dalilin wannan yasa Allah maɗaukaki ya shar'anta kada ka shiga gida ko ɗakin wani sai ka samu izini, saboda ba a san idonka ya ga wani abin da ke cikin gida. Saboda idan mai gida ko mai ɗaki ka nemi izininsa, kafin ya baka izini kaga zai kauda abin da bai son kai ka gani. Saboda haka a dalilin ido ne yasa aka shar'anta neman izini. Idan zaka zo ka faɗa ɗakin mutum, kaga kenan an yi wato an taka wannan doka ta Allah subhanahu wataala. حدثنا عبد الله بن صالح الجهني قال حدثنا الليث بن سعد قال حدثني ابن شهاب الزهري أن سهل بن سعد. وانا حديث صحابي نأكو, وانشان حديث أبو هريرة، نبيو حديث أنس بن مالك، نأكو حديث سهل بن سعد الساعدي. أخبره شيء بعد الأباري أن رجلا اطلع على جهر، wani mutum ya leƙa ɗaki, ya leƙa wata kafa min babin Nabi sallallahu alaihi wasallam, wato Ƙofa ta ɗakin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa ma'an nabiyyu midra, tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da abin tsifa, abin da yake tsifan kai, abin da yake tsifan kai. Wato mata suna amfani da irinsa da suke amfani da shi wajen kitso, shi ake cewa midra. Khashabatun ala shakli shay'in min asnanil mushti. Yace wato an yi shi ne, an sassaka shi ne daga ice, amma ya zama yana da tsawo, yana da tsini. An yi shi kamar yanda tsarin matsefi yake, yanda mutane ke tsifa da shi, kamar kum, yana da tsawo. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana riƙe da wannan matsefin, ya huku bihi ra'sahu, manzon Allah yana tsifar kansa da shi. Falamma ra'ahu annabi, annabi sai ya hangi mutumin yana leƙawa ta gefen ƙofa. In kala, sai annabi ya ce, lau a'lamu annaka tantaziruni, tantaziruni a wannan riwaya kenan. Kuma haka ya zo akasarin riwayoyi din, akasarin riwayoyin hadisin, tantaziruni. Amma a Sahihu Muslim yana babu tahrimin nazari fi baiti ghairihi, hadisi na 2156, annabi ya ce, law a'lamu annaka tanzuru, law a'lamu annaka tanzuru, maimakon tantaziru, da na san kana leƙe na, la ta'antu bihi ainaka, da na hudan idonka da wannan matsefin. Manzo Allah ya ce, da na san kana hange na, da na huda idonka da wannan matsefin. Kaga nan ma ya tabbatar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi aiki da wannan hadisi. Kuma hadisin ya zo a Sahih Bukhari, yana babul imtishat, akwai babi musamman da ya akan babu laifin mutum ya tsefa kansa, wanda an samu hujja Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yi. Shine hadisi na 5580. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, inna ma ju'ila al-iznu min qibalil absari. Wanda ƙari gan wannan hadisin, shi yasa al-Imam Bukhari ya ciro ƙarshen hadisin yayi babin wannan babin da ya kawo hadisin akai, al-istidhanu min ajalin nazari. Manzo Allah ya ce, law a'lamu annaka tanzuru la ta'antu bihi aynaka, inna ma ju'ila al-iznu min qibalil absari. A riwaya ta al-Imam Muslim, min wato min al-absari. Me yasa aka shar'anta neman izini? Saboda hadarin idon dan adam. Shi yasa aka ce kafin ka shiga gida, kafin ka shiga daki, ka nemi izini. So wannan ya tabbatar Annabi sallallahu alaihi wasallam shi da kansa ya ce, da na san kana leƙe na, da na huda idonka. Kaga Annabi ya tabbatar da izinin hudawa. Saboda haka al-Imam an-Nawawi da yake sharhin hadisin, sharhu Sahihi Muslim, juz'i na 14, shafin 313, ya ce wa fi hadal hadis, a wannan hadisin mun samu hujja, jawazu ramyi ainil mutatalli'i bi shay'in khafif, babu laifi a jefi idon mutumin da yake leƙa ɗaki ko gida. Falau ramahu fa faqa'aha fala daman. Da mutum zai jefi idon mai leƙa ɗakinsa kuma har ya fasa idon wannan mutumin, babu lamuni. Saboda haka babu wata tara da za a ɗora mishi saboda yawan nan laifi. Al-Imam Tahawi ya ce, inna aslahum anna man fa'ala shay'an dafa'a bihi an nafsihi mimma lahu fi'luhu annahu la damana alayhi mimma talifa minhu. Ka'idar ita ce, duk mutumin da ya aikata wani abu saboda ya kare kansa, to babu lamuni a kan shi. Misalinsa shine mutum ya faɗo gidanka da nufin zai yi sata, kuma ya zo da makami, kai ƙoƙarin kare kanka har ta kai ga kisan wannan mutum. Tunda ya taho da makami, kai ƙoƙarin kare kanka sai wannan mutum ya mutu, baka da wani laifi, babu lamuni a kanka, babu wata kafara da mutum zai aikata. Wannan babu shakka ka'ida ce. Mutumin da ya faɗo maka, kana da damar ka kare kanka, kaga wannan kariyar shari'a ta baka damarsa. Sannan idan an samu asarar rai ko kayi wa mutum rauni a dalilin wannan kariyar, Babu wani lamuni da zaka yi. Wannan zaka gani a Umdatul Qari, mujallal na 24, shafi na 49. Haka nan Ibn al-Qayyim Jawziya yayi bayani a cikin I'lamul Muwaqqi'in a mujallal na 4, shafi na 277. Ibn al-Qayyim Jawziya ya ce wa qada bi anna man ittala'a fi baiti qaumin bi ghairi iznihim. Annabi ya hukunta cewa duk mutumin da ya leka gidan wasu mutane babu izinin su, fa khazafuhu fa faqa'u aynahu, suka jefi wannan mutumin suka fasa idon shi, bi annahu la junaha alaihim, babu wani laifi a kansu. Muttafaqun alaihi. A riwaya ta al-Imam Muslim, manzo Allah ya ce faqad halla lahum an yafqa'u aynahu, halal ne gare su su fasa idon wannan mutumin da yake leƙen ɗakin. A riwayar al-Imam Ahmad bin Hanbal, manzo Allah ya ce fala diyata lahu wala qisasa, babu wata diya kuma babu ramuko da za a yi, babu ɗaukar fansa. So wannan shine abin da akasarin malaman suna suka tabbatar, mutumin da ya aiki zahiri da zahirin hadisin nan ya dace da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shine sai kawo maimakon hadisin ya kora shi, sai aka raba hadisin. Shine a gaba cewa qala nabiyyu, kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna ma ju'ila al-iznu min ajali al-basari. Wannan riwayar al-Imam Muslim kenan. Ai an saka neman izini a matsayin doka min ajlil basari, saboda gani ne, saboda ganin dan adam yasa aka shar'anta ka nemi izini kafin ka shiga gida ko daki. Wannan riwayar al-Imam Muslim. A riwayar ta al-Imam Bukhari, inna ma ju'ila al-iznu min qibalil absari, min qibalil absari. Nan kuma aka sa min ajalil absari, min ajalil basari, wanda riwaya ta al-Imam Muslim. Hadisin yana silsilatu da'ifa, hadisi na 678, hadisi na ingantacce, yana Sahih Bukhari babul istizan, hadisi na 2300. Sai hadisi na gaba. حدثنا محمد بن سلام البيكندي قال أخبرنا الفزاري، الإمام الفزاري شين إسحاق، أبو إسحاق إبراهيم بن محمد، عن حميد الطويل، عن حميد الطويل عن أنس. Kaga har yanzu mun dawo ga hadisin Anas bin Malik. Qala Anas ya ce ittala'a rajulun min khalalin fi hujratin nabi, wani mutum ya leƙa ta kafofi da aka samu a jikin ɗakin annabi, sai ya leƙa. Fasaddada rasulullahi bi mishqasin, sai manzon Allah ya dinga saitin idon wannan mutumin da kan kifiya. Kan kifiya shi ake cewa mishqas, naslus sahmi. Yana saitin idon mutumin, fa akhraja ar-rajulu ra'sahu, sai mutumin ya fitar da kansa. Kaga da bai fitar da kansa ba da annabi ya huda idon. Manzon Allah ya zaro kifiya daga ainihin kwari, yana saitin idon mutumin, sai ya ga lalle fa an doshi za a huda idon shi, saboda haka sai ya cire kan. Hadisin ya inganta, shine hadisi na 1069 da muka karanta a baya. To don haka waɗannan hadisai, da hadisin Abu Huraira, hadisin Anas bin Malik, hadisin Sahal bin Sa'din, sun tabbatar mana halalcin huda idon mutumin da ya leka gidanka ko ɗakinka ba tare da izini ba. Wannan ya zo ta bayanin Ibn Hajar shi ma da yake sharhin wannan hadisin, yana Fathul Bari, mujallal na 12, shafin 216. Fihi mashru'iyyatul istidhan ala man yakunu fi baitin mughlaqil babi. Saboda haka waɗannan hadisai sun tabbatar da hujja idan ka taho ka samu gida an kulla ƙofa ko ɗaki an kulla ƙofa, akwai buƙatar ka nemi izini. Man'u tatallu alaihi min khalalil babi, shari'a ta hana ka riƙa leƙen ɗaki ta kafar ƙofa. Wa fihi mashru'iyatul imtishaq, wannan hadisi, waɗannan hadisai kuma sun karantar da mu babu laifin mutum ya tsefa kansa, yana daga cikin sunnonin manzon Allah. Wa anna al-istizan la yahtassu bi ghairi maharim, shi neman izini bai taƙaita ga matan da aka haramta maka ko kuma gidan da ya zama haramun ka kutsa cikin shi ba. Wato ko da ‘yan uwanka ne, ko da a gida ɗaya kuke, shiga ɗakin wani ba zai halatta ba sai ka nemi izininsa. Walau kana umman aw ukhtan, ko da mahaifiyarka ce kuma ko da ‘yar uwarka ce, in ji Ibn Hajar. Wastu dilla bihi ala jawazi ramyi man yatajassas. Saboda haka yasa malamai suke kafa hujja da wannan akan cewar idan aka gano ɗan leƙen asiri ana iya harbe shi. Saboda in ka dubi kiyasi da abin da ya tabbata a wannan hadisi, saboda mai leƙen asiri yana so ya gano sirrin ƙasa, kamar yadda mai leƙen ɗakinka yake so ya gano sirrin ɗakinka. Saboda haka kiyasin ya dace. Walau lam yandafi bi shay'il khafif jaza bi saqil. To dama abin da ya kamata shine ka fara koran mutum da abu makami mara ƙarfi kafin a kai ga babban makami. Don haka in ɓarawo ya shigo maka, matuƙar ba wai yana ɗauke da makami ba ne, za ka yi amfani da ƙaramin makami ne kafin babba. Misali, da farko ka ɗauko dorina. Idan wannan ɓarawon dorina ba zai kore shi ba, sai ka nemo gwami, samu wani babban sanda. Idan ɓarawon ya fi ƙarfin sanda, to haka dai da kaɗan da kaɗan, wanda malamai ke faɗa, ya'ani law lam yandafi bi shay'il khafif jaza bi saqil. Matakai ake bi, babu shakka, domin idan ɓarawo ya tafi ma gida ba shi da makami, sai ka ɗau bindiga sai ka harbe shi, a shari'a ka yi laifi, saboda baka bi matakan ba. Babu mamaki ɓarawon nan na yunwa ne, yana neman inda kicin yake ne ko zai samu tuwo ya kwashe ya tafiyarsa. To don haka dole za a bi, akwai kamar yadda malamai ke cewa sai ma an gargaɗe shi kafin ma a kai ga bugunsa, sai an masa gargaɗi, ne bar gidan nan. Ya danganta da yadda ɓarawon ya taho gare ka, don ɓarayi kamar na da ba iri ɗaya ne da ɓarayi irin na yanzu ba. Wani ɓarawon zai taho maka ne da makami wanda ko soja bai da irin shi. To da ganin ɓarawo ya shigo maka da irin wannan makamin, sai ka nemo naka makamin da ya fi ƙarfi. To kaga a nan yaƙi maza ku yi, babu kuma laifi. Wa annahu in usibat nafsuhu aw ba'dahu fa huwa hadarun. Ibn Hajar ya ce kuma a irin wannan yanayi, mutumin da ya nemi taka hakkinka, ka nemi karewa, har ma aka kai ga zubar da jini ko aka kai ga lahani ga wannan mai laifin, wannan shari'a tana ɗaukansa a matsayin tsautsayi ne, ba ka da wani kafara da za ka yi kuma babu diya, saboda gidanka ya taka ya zo, gidanka ya zo, kaga kenan an hau huruminka. To ga mazhaba ta al-Imam Malik, ذهب المالكية إلى القصاص وأنه لا يجوز قصد العين ولا غيرها. الإمام مالك yana cewa in dai dan leƙe ne kadai mutum ya taho yana yi sai ka fasa idon shi, wannan kan sai ka biya. To shi yasa malaman sunna suke ta, malaman hadisi suke ta martani ga wannan mazhaba. Babu shakka mazhabar ta saba ma hadisan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam qarara. Wa atallu bi anna al-ma'siya la tudfa'u bil ma'siya, wa ajaba al-jumhur bi anna al-ma'zun fihi idza sabata al-idhn la yusamma ma'siya. Kamar yadda muka yi magana ta hujjojin al-Imam Shaukani. Al-Imam Shaukani ya ce izini da manzon Allah ya bayar ba laifi ba ne. Shi mai leƙa ɗakin ka shine wanda ya aikata laifi. Wa in kana al-fi'lu law tajarrada an hadha sabab yu'addu ma'siya. Wa qad ittafaqu ala jawazi daf'i sa'il, wanda duk malaman sunna sun yarda idan mutum ya fada gidanka kana da damar ka kare iyalanka, ka kare dukiyarka, ka kare ranka. Duk malaman sunna sun tabbatar da wannan. Saboda haka kana iya amfani da makami walau ata ala nafsin madfu'i wa huwa bighairi sababin madhkuri ma'siya fa hadha mulhaqun bihi. Idan aka ce wani ya faɗo gidanka da nufin ya cutar da kai, babu da yadda za a yi ka kare kanka sai ta amfani da makami har ta kai ga mutumin ya rasa ransa ko ya rasa idon shi ko ya samu rauni, duk malaman sunna sun ce baka da laifi saboda gidanka aka zo. Shine Ibnu Hajar ya ce to tunda ko an ce baka da laifi, ashe hukuncin ɗaya ne da mutumin da ya leƙa gidanka ba shigowa ya ba.
Yana leƙawa sai ka harbe shi har ma ya samu rauni, a nan ma baka yi laifi ba. Don haka yasa lokacin da Ibn Hajar yake magana sai ya ce shi a fahimtarsa, kamar yadda aka samu daga mabiyan mashabata al-Imamu Malik, akwai malamai waɗanda suke mashabar Malikiya waɗanda su kansu sun bar wannan fahimtar, sun dawo aiki da hadisin manzon Allah. Daga cikinsu akwai Ibn Nafi, akwai malamin da ake kiransa Yahya bin Umar. Shi yana cewa la'alla Malikan lam yablughu al-khabar, babu mamaki al-Imam Malik waɗannan hadisan ba su isa gare shi ba. Shi yasa al-Imam Malik yake cewa laifi ne ka huda idon mutumin da ya leƙa gidanka. Inda al-Imam Malik waɗannan hadisai sun iso gare shi, babu shakka al-Imam Malik ba zai yi watsi da su ba, in ji shi wannan malami. Duk da cewar hadisan nan suna cikin hadisan malaman Madina, al-Imam Malik kuma shi ma yana daga cikin malaman Madina, don a garin Madina ya karatunsa, a nan ya karantar, kuma a nan Allah ya karɓi ransa. Amma duk da haka ba lalle ba ne a ce hadisi ya iso gare shi. Amma malamai babu shakka sun tabbatar su waɗannan manyan masana na farko ba sa watsi da hadisin manzon Allah kai tsaye, sai dai akwai wani dalili mai ƙarfi wanda sun dogara da shi. Ko da hadisin ya iso gare su, babu mamaki wasu ɗauki hadisin ya inganta ba. To Ibn al-Uthaymin shi ma yana da sharhin da ya yi masahihul Bukhari, ya yi sahihul Bukhari sharhi, haka ma Sahihu Muslim. In ka dubi Kitabul Fara'id, yana mujallar na 6, shafi na 14. Kitabul Fara'id ya ce wastathna ulama min hadhihi al-mas'ala. Malamai sun ce ana la'akari da abu guda ɗaya ne kawai ake warewa, ma idza kana al-babu maftuhan, kai ne ka bar kofan ɗakin ka a buɗe kama ɗaga labule, da wani ya zo wucewa sai ya ɗan leƙa ya sunkuya ya karkatar da kai yana hangan cikin ɗakin. Nan idan ka harbe shi, babu shakka ka yi laifi. Me dalili? Ya ce ka bar ƙofar ka a buɗe, fa waqafa shakhsun li yattali ila ma fil bait, mutumin da ya zo wucewa sai ya tsaya, sai yana leƙa ɗakin naka. Fa innahu fi hadhihi al-hal la yajuzu an tafqa aynahu li'annaka anta al-muhmil, kai ne kai sakaci ka bar ƙofar ɗakin ka a buɗe, labulan ma a buɗe, haythu fatahta al-baba amama an-nazirin, kai ka bar ƙofar ɗakin ka a buɗe, waɗanda ke wucewa suna ganin ciki. Saboda haka in mutum ya bar ƙofar ɗakinsa ko ƙofar gidansa a buɗe, wani ya leƙa, bai yi laifi ba. Wannan shi ya nuna maka kuskuren da mutane suke yi da yawa. Mutum ya taho ƙofar gidanka ya ga ƙofa a rufe, maimakon ya yi sallama a gurin ya nemi izini, sai ya tura ƙofan tukuna. Tura ƙofan nan laifi ne, saboda sa ƙafarka a cikin gidan ka shiga hurumin da ba naka ba. Kuma shi mai gidan tun da ya sa ƙofa a wannan gurin kuma ƙofar ya batta a rufe, ai yana nuna maka in kai mai hankali ne baya son ka shiga. To amma da ka zo sai ka tura ƙofan ka shiga, sai da ka zo ba mamaki windon iyalinka, iyalin mai gida, sannan ka kwala sallama. Kaga daga nan in mutum ya fito da sanda ma bai laifi ba. Sai mu je babi na gaba. Idza sallama ar-rajulu ala ar-rajuli fi baitihi. Babi idan mutum yayi sallama ga wani mutum a gidansa. Kaga dai al-Imam Bukhari yana karantar da mu ladabin shiga gida. Allah ka samu iya kiyayewa. حدثنا عبد الله بن صالح قال حدثني الليث بن سعد الفهمي عن خالد بن يزيد عن سعيد بن أبي هلال الليثي عن مروان بن عثمان بن المعلى أن عبيد بن عمير الليثي. Wannan hadisi ne muka karanta a can baya wanda muka ce za mu yi sharhi a gabansa. An Sa'id bin Abi Hilal al-Laythi an Marwan bin Usman bin al-Mu'alla anna Ubayd ibn Umair al-Laythi. Shi wannan da yake ba da labarin Ubayd bin Umair An haife shi Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da rai, amma bai yi wayo ba, manzon Allah ya rasu, saboda haka ba sahabi ba ne. To shi ya rawaito hadisin daga ainihin sahabi. Akhbarahu, ya bashi labari, an Abi Musa, hadisin Abu Musa al-Ash'ari shine wanda muka karanta a baya. Abu Musa al-Ash'ari kala, yake cewa ista'azantu ala Umar, na taba zuwa na nemi izini in shiga wajen Umar, falam yu'zalli, ba a min izini ba, salasan, sau uku, sau uku. Wannan shi ya nuna yawan izinin da ya kamata ka nema. In ka yi sallama ka nemi izini sau uku, idan ka kai ukun nan ya isa. Idan ba a maka izini ba ka juya ka yi tafiyarka. Fa adbartu, sai na juya na yi tafiyata. Fa arsala ilayya, sai sayyiduna Umar ya aika a kira ni. Fa kala, sai ya ce ya Abdullah, da na zo ya ce ya kai Abdullah bin Qais, ishtadda alaika an tuhtabasa ala babi, abu ne mai tsanani gare ka dan an tsare ka a ƙofar gidana, ka daɗe kana jira na. Wato sai na Umar kamar yana masa faɗa, ka zo ka yi sallama ka nemi izini ba a maka izini ba, me yasa ba za ka jira ba? Kaga sai na Umar yana masa faɗa, abu ne mai tsanani gare ka an tuhta basa ala babi, a tsare ka dan an tsare ka a ƙofar gidana, wato ka jima kana jira na. Yace ilam annan nasa kadhalika yashtaddu alaihi, ya ce ka sani annan nasa kadhalika, babu shakka haka mutane suke, haka mutane suke, an yuhtabasu ala babika, idan an tsare su a kofarka, wato ba a ba su izini ba, wannan abin yana zama suna cutuwa da shi, in ji Abu Musa. Yana abin nan kai, in ji Sayyidina Umar. Fa qultu, sai na ce, bal ista'zantu alayka salasan, ya kai Sayyidina Umar, ya kai shugaban muminai, ni fa na nemi izini a wajenka sau uku, falam yu'zalli, ba a min izini in shigo ba. Faraja'tu, shine sai na koma, sai na yi tafiya ta. Shi yasa sai na yi tafiya ta. Faƙala, sai na Umar ya ce, mimman sami'ta haza, daga wajen wa ka ji wannan hukunci akan cewa idan an nemi izini sau uku ba a baka izini ba ka juya kai tafiyarka? Faƙultu, sai na ce, sami'tuhu minan nabi, na ji wannan hukunci ne daga wajen Annabi Muhammad. Kaga wannan zamanin sai na Umar yana shugabanci kenan. Na ji wannan hukunci ne daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Faqala, sai ya ce, asami'ta minan nabiyyi ma lam nasma'u, yanzu kai ka ji daga Annabi abin da mu ba mu ji ba, in ji Sayyidina Umar yake gaya wa Abu Musa. Wato kaga yana nuna masa in ma kana nufin kusanci da Annabi ne na fika, ya za a yi ka ce ka ji wani abu wajen Annabi ni ban ji ba? Yake gaya masa, yanzu ka ji wani abu daga Annabi wanda mu ba mu ji ba. La illam ta'tini ala hadha bi bayyinatin, lalle in baka zo min da hujja akan wannan maganar taka ba, la aj'alannaka nakalan, sai na saka ka zama abin koyi, wato zan maka bugun da sai ya zama abin misali a tarihi, in ji Sayyidina Umar. Kaga bugun ba na wasa ba. To Abu Musa ko ya san Sayyidina Umar zai. Fa kharajtu, sai na fita ina ta neman wa zai zama shaida gare ni. Hatta ataitu nafaran min al-ansari, har dai na isa ga wasu jama'a na musulman Madina al-ansar. Da ya tafi ya samu wannan jama'a ta al-ansar julusan, suna zaune fil masjid, a cikin masallaci. Fa sa'altuhum, sai na tambaye su, nace ga Allah ko kuna da sanin wata rana da Annabi ya mana bayani in ka nemi izini sau uku a gida ba baka izini ba ka juya ka koma? Da Allah ko akwai wanda ya sani a cikin ku? Yana tambayan su. Faqalu, sai suka ce, awa yashukku fi hadha ahadun, yanzu ma akwai wanda yake shakkan wannan hukuncin? In ji mutanen Madina.
Wato kowa ma ya sani a garin banda Sayyidina Umar. Kowa ma ya sani, kaga ikon Allah. Saboda haka yasa wanda ake tsammanin yana da ilimin abu sai ka taras bai da shi. Mutum kamar Sayyidina Umar, kuma ka dubi tsawon lokaci har manzon Allah ya rasu, sayyidina Abubakar ya zama shugaba, ya rasu, Sayyidina Umar ya zama shugaba, amma bai san wannan hukuncin ba. Jiyan suke tambaya, ashe har ma wani zai iya shakka game da wannan hukunci? Fa akhbartuhum ma qala Umar, sai na ba su labarin abin da Sayyidina Umar ya faɗa. Ya ce in ban zo da hujja ba sai ya sa na zama abin misali. Yawwa, sai ya hore ni horon da zai sa in zama abin misali, saboda kar wani a gaba ya yi wa manzon Allah ƙarya. Fa akhbartuhum bima ma qala Umar, fa qalu, suka ce la yaqumu ma'aka illa asgaruna. To wannan magana dai magana ce ma mu a ganin mu ba muhimmiya bace, saboda haka ba wanda zai bar majalisin nan sai dai yaro, yaro ne zai je da kai, mu ba za mu je ba. Fa qama ma'i Abu Sa'id al-Khudri, sai Abu Sa'id al-Khudri ya miƙe tare da ni, ko kuma Abu Mas'udin al-Ansari, ɗayan biyu. A wannan riwayar kaga an kawo akwai saɓani. Ila Umar, suka tafi wajen Sayyidina Umar. Wannan kuskuren ya ta wajen mai riwayar hadisin ne. Faqala, lokacin da suka iso wajen Sayyidina Umar, sayyidina ya gaya masa Sayyidina Umar, kharajna ma'an nabi, mun taɓa fita tare da Annabi Muhammad, wa huwa yuridu Sa'ad bin Ubada, yana nufin zuwa gidan Sa'ad bin Ubada. Sa'ad bin Ubada wani babban mutum ne a garin Madina. Hatta atahu, har dai annabi ya isa gidan Sa'ad bin Ubada. Fa sallam, sai manzon Allah ya sallama, falam yu'dhan lahu, ba amar izinin ya shigo ba. Summa sallama saniya, yayi sallama ta biyu, summa salisa, sai ta uku, falam yu'zan lahu, ba a masa izini ba. Fa qala, sai annabi ya ce qadaina ma alaina, ma mun hukunta abin da aka dora mana, inji manzon Allah. Na yi sallama ɗaya, biyu, uku, annabi ya ce to mun hukunta abin da Allah ya dora mana. Sallama sau uku ne, neman izini uku. Sun maraja, sai manzon Allah ya koma. Fa adrakahu sa'adun, annabi da ya juya sai ga mai gidan ya biyo a guje, mai gidan ya fito a guje. Fa kala, sai ce ya rasulullah. Manzon Allah sai ya tsaya, ce wallazi ba asaka bil haqqi, ina rantsuwa da wanda aiko ka da addinin gaskiya, ma sallamta min marratin, duk sallamar da kai kowace ɗaya, illa wa ana asma'u, duka na ji. Sallamanka na farko na ji, na biyun na ji, na ukun ma na ji. Wa aruddu alaika, amma ina amsa maka a hankali ne. Idan annabi ce assalamu alaikum, sai ce wa alaikum assalam. In idan ya daga murya annabi ya ji, ba zai yi na biyun ba. Saboda haka shi ba zai daga muryan ba, sai a hankali. Sai annabi sake cewa assalamu alaikum, aka ga addu'a annabi yake wa mutanen gidan. To sai ya amsa a hankali, ya ce walakin ahbabtu an tuksira min as-salami alayya. Abin da yasa ban daga murya ba, saboda ina so ka yawaita sallamar gare ni wa ala ahli baiti, da iyalan gidana. Kai ta sallaman, kai ta sallaman, shi nake so. To da ya ji shiru ya san annabi ya juya, shi yasa ya rugo. Da ya zo shine sai Abu Musa, a lokacin da Abu Sa'id al-Khudri ya karanta, aka karanta wannan hujja ga Sayyidina Umar, kaga kenan an tabbatar da hadisi daga manzon Allah. Shi kansa annabi ya tafi gidan Sa'ad bin Ubada a garin Madina, ya yi sallama uku, daga ukun nan bai ƙara ba. Sai ya ce qadaina ma alaina, mun hukunta abin da aka ɗora mana. Manzon Allah sai ya juya. Ashe kenan in kai sallama uku ba a amsa ba, kuma ka nemi izini ba a baka izini ba, sai ka juya ka koma, kar ka ƙara kuma kar ka zauna. To lokacin da aka karanta wannan hujja ga Sayyidina Umar, sai shi Abu Musa ya ce ma Sayyidina Umar, kaga yanzu ya samu bakin magana, wallahi in kuntu la aminan ala hadithi rasulillah. Sai ce ma Sayyidina Umar, na rantse da Allah ni mai amana ne akan hadisin manzon Allah. Ya ce ma Sayyidina Umar, ba zan yi ƙarya ga manzon Allah ba. Sai Sayyidina Umar ya ce ajal, ƙware ko na sani, Ka san abin da yasa nace zan hore ka? Lakin ahbabtu an astathbita, ina so in ƙara tabbatarwa ne. Wato tun lokacin ba da Abu Musa ya faɗa, sai na Umar ya san Abu Musa mai gaskiya ne, amma sai na Umar yana so ya ƙara tabbatarwa, a ƙara samun shaidu akan wannan hadisi, to magana ta ƙare. Allah ya ƙara musu yarda. Wannan hadisin yana Sahih Bukhari, babul khuruj fi tijara, ya kawo shi a babi da yake nuna halalcin mutum ya tafi kasuwanci. Halalcin mutum ya tafi kasuwanci. Ai kaga sai na Umar abin da ya hana shi ya san wannan hadisin, saboda ranar da annabi ya tafi gidan Sa'ad bin Ubada, shi kuma manzon Allah, shi kuma Sayyidina Umar ya tafi kasuwa kasuwanci, so bai san abin da ya faru ba a wannan rana. Saboda haka yasa a wancan riwaya da muka karanta, Sayyidina Umar yake cewa alhani, abin da ya shagaltar da ni shine as-safaqu bil aswaqi, wato hada-hadar kasuwanci. Kuma kasuwanci halal ne, amma me yasa Sayyidina Umar ya ce ya shagaltar da shi? Saboda me? Ya hana shi sanin wata shari'a ta manzon Allah. Saboda haka idan kasuwanci ya hana ka samun ilimi na addini, to wannan kasuwanci ya zama wato wani abu mai shagaltar da kai game da addinin Allah. Kaga bai kamata a ce ka rasa ilimi saboda kasuwanci ba. To amma kuma ba laifi ba ne, kasuwanci halal ne. To don haka Ibn Hajar a cikin Fathul Bari a mujallar na 4 shafi na 254 ya ce wa kana ihtiyaju Umar ila al-khuruj lis-suqi, buƙatar Umar na tafiya kasuwa min ajlil kasbi li iyalihi, saboda ya samo abinci ga iyalansa, wa ta'affufi anin nasi, ya kame mutuncinsa, ba zai ringa roƙon mutane ba, ai halal ne. Saboda haka tafiya kasuwancinsa ba laifi ba ne, amma yana wa kansa faɗa, yawan tafiyansa kasuwanci gashi ya sa ya ma jahilci wata sunna babba daga cikin sunnonin manzon Allah. To wannan ya ƙara tabbatar mana idan mun taho gidan mutum mu yi sallama, sallama ba ta wuce uku, neman izini baya wuce uku. Saboda haka in ba a baka izini ba ka juya kai tafiyarka. Wannan shine asali abin da annabi ya karanta. Sai babi na gaba, babu du'a'ur rajuli iznuhu. Idan an kira mutum to an mar izini. Babi akan cewa idan an kira mutum to an mar izini. Kamar misali idan aka kira ka, kamar mutum ya ɗauki waya ya kira wani ce don Allah ina son ka zo gidana. Tunda ya ce ina son ka zo gidana, in ka zo gidan kutsawa kawai za ka yi. Shine abin da babin ne ke karantar da mu. حدثنا سليمان بن حرب الواشحي قال حدثنا شعبة بن الحجاج الأزدي عن أبي إسحاق السبيعي عن أبي الأحوص. أبو الأحوص سننش سلام بن سليم الحنفي، yana cikin almajiran Abdullahi bin Mas'ud, Allah ya kara masa yarda. An Abdullah, dama duk sa'ilin da kaji ya ce Abdullahi, in dai sahabi ne, yana nufin dan Mas'ud ne. Allah ya kara masa yarda. Qala Abdullahi bin Mas'ud ya ce, idza du'iya rajulu, idan an kira mutum, faqad uzina lahu, to amar izini kenan. Wane ka zo gidana ina neman ka, to in ka zo kawai tura ƙofa za ka yi ka shigo. حدثنا عياش بن الوليد الرقام قال حدثنا عبد الأعلى بن عبد الأعلى الشامي قال حدثنا سعيد بن أبي عروبة عن قتادة بن دعامة عن أبي رافع الصائغ عن أبي رافع الصائغ، أبو رافع الماجر أبو هريرة، عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم. To wannan kaga maganar farko maganar Abdullah bin Mas'ud ce sahabi, amma nan kuma fa hadisin manzon Allah ne ta riwayar Abu Huraira. Qala annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, idza du'iya ahadukum, idan an kira ɗayanku, faja'a ma'ar rasuli, sai ya taho tare da jakada, tare da ɗan saƙo, fa huwa iznuhu, to wannan izini ne gare shi, shi ma sai ya kutsa, ba sai ya nemi izini ba. Hadisin yana Irwa'ul Ghalil, hadisi na 1955.
Wannan hadisin yana Sunan Abi Dawud, musamman yamar babi, babun fi rajuli yud'a ayakunu zalika iznuhu. A littafin Aunul Ma'bud da yake sharhi wannan hadisin, gashi dai abin da manzon Allah ya faɗa: idza du'iya ahadukum, idan aka kira ɗayanku, faja'a ma'ar rasuli, sai ya taho tare da ɗan saƙo, fa huwa iznuhu, to wannan kiran izini ne gare shi akan cewa ya shiga gida. Duk da haka abin da aka fi so gare ka shine in ka taho gidan kar ka kutsa har yanzu sai ka nemi izini. Amma kaga hadisi aka samu daga manzon Allah, annabi ya ce idan aka kira ɗayanku, idan mutum ya zo gida, to ba sai ya nemi izini ba, ya kutsa kawai. Amma a littafin Aunul Ma'bud, wato malamin ya ce la yahtaju ila al-istizan idza ja'a ma'a rasulihi. Mai gida ya aiki yaro ya kira ka, yaro ya taho ya same ka ya ce wani na kiranka a gida, sai ka bi wannan yaro kuka taho gidan. Yaron in ya zo kutsawa gida zai yi. To abin da manzon Allah ya ce, kai ma kana da damar ka kutsa, kai ma kana da damar ka kutsa gidan tare da yaron ba tare da ka tsaya ƙofar gidan ka nemi izini ba. To sai mai sharhin hadisin ya ce na'am, akwai sharaɗi ga wannan, lawista azana ihtiyatan kana hasan. Mafi dacewa shine in ka zo ƙofar gidan ka tsaya, yaron shi zai shiga. Idan yaron ya shiga sai ya gaya wa mai gidan, na kira shi yana ƙofa. To sai mai gidan ya turo ya ce yanzu ka shigo. Ko idan ka tsaya ƙofar gidan sai kai sallama, in shigo. To me hujjar haka? Abin da yasa aka samu hujjar haka, saboda tana yiwuwa gidan akwai mata, akwai matan aure. In kamar a ce mutumin shi kaɗai ne a gidan, kana zuwa sai ka kutsa. Amma idan gidan akwai mata, to in ka zo ba bai kamata ka kutsa ba, saboda tana yiwuwa kafin ka zo ɗin mai gidan yana tare da iyalinsa, ko suna ganawa ko wani abu, saboda haka neman izinin shi yafi dacewa. Ya ba da misali da hadisin Abu Huraira. Akwai lokacin da manzon Allah ya tura Abu Huraira, ya ce, Abu Huraira, ka je masallaci ka kira mun Ahlus suffa. Ahlus suffa su ne talakawa, sahabbai waɗanda suke kwana a masallacin manzon Allah. Talakawa ne, babu abinci, babu gida, ba sana'a, matalauta ne. To lokacin da Abu Huraira ya taho ya same su, ya ce musu manzon Allah yana kiran ku. Faja'u, suka zo gidan manzon Allah, amma da suka zo ba su shiga ba, ista'adhanu, sai da suka nemi izini. Kaga annabi aikawa yayi a kira su, amma da suka zo ba su kutsa ba sai da suka nemi izini, fa dakalu, kafin nan suka shigo gidan annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan ya nuna ko da a ce mai gida ya aika ka zo, idan ka taho din bai kamata ka kutsa gidan ba sai ka nemi izininsa. Mu ƙara hadisi. حدثنا موسى بن إسماعيل المنقري قال حدثنا حماد بن سلمة عن حبيب ابن الشهيد البصري وهشام بن حسان الأزدي. Malamai biyu suka rawaito hadisin nan, Habib bin Shahid al-Basri da kuma Hisham bin Hassan al-Azdi, suka rawaito daga Muhammad bin Ziyad al-Qurashi an Abi Huraira an Nabiyyi sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisin Abu Huraira, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce rasulur rajuli ila rajuli iznuhu, rasulur rajuli ila rajuli iznuhu. Dan saƙon mutum zuwa ga wani mutum izini ne gare shi. Kaga kenan idan ka aiki yaro a kira wani, manzon Allah ya ce to kayi izini, idan mutumin ya zo ba sai ya yi sallama ya nemi izini ba, yana zuwa ya kutsa gidan kawai. Don haka da mun ce za mu kai hadisi na 1079, da mu tsaya kan hadisi na 1076 ɗin nan, saboda waɗancan hadisan suna buƙatar sharhi kuma lokaci yayi. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Akwai wanda ta rubuto tambaya ya daɗe, na manta shi a littafi. Idan yaron ka yayi, wani ne ya rubuta tambayar nan, idan yaro yayi sallama Waya kafin kai ka yi masa, ina laifi? Dama wanda ya kira waya shi ya kamata ya fara sallama. Wanda ya kira waya shi ya kamata ya fara sallama. Kamar mutum ne taho gidanka, shi ya kamata ya fara sallama ga mai gida. To haka wayar ma take. Tana ke cewa shin za mu iya haɗa hukuncin leƙa cikin ɗaki ko gida akan sirrin waya ko na kwamfuta ko na website, kamar hakin kenan? Ai duk hukuncin guda ne. Ai ɗazu ma na ba da misali da leƙen asiri, malamai suna ƙiyasin shi da hukuncin wanda aka same shi yana leƙen asirin wata ƙasa ga ƙasa, suna hukuncin ƙiyasi da wancan hadisin. Babu shakka da hukuncin guda ne. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.